Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin wani sabon shiri na Dana Gaba. Shirin Dana Gaba shiri ne da ke ɗauko wani muhimman abu, al'amari daga cikin al'umma domin ɗora shi bisa maudu'i, a gayyato ƙwararru masana domin su yi fashin baki a kai. A yau tare da ni ina tare da Honorable Dalha Musa Riko. Barka da shigowa wannan shiri na
Barka ka dai. Barka ka dai.
A ba tare da ɓata lokaci ba, maudu'in namu shine tsananta ƙarancin rashin mai. A masu kallo da sauraron mu za su iya tunawa sati da ya wuce, kamar sati ɗaya da ya wuce, saboda wasu matsaloli da aka tashi da su na tsananin rashin mai. To yau kuma gashi abin daga jiya zuwa yau ya sake tsananta. Shin shi wannan tsananin rashin mai a Katsina, a Katsina yake kawai koko duka ƙasai ce?
To alhamdulillah. Alhaji Sani, ka yi mani tambaya wadda take ita ce, ai shi al'amari yadda yake, duk laihi duk in za a ɗauko, ai ba mai laihi in ba uwa ba gwamnati. Wane ne talaka kuma wane ne mai gidan mai? Magana da ake ta wai magana gurɓataccen mai, ai sun san daga inda yake. Ai gwamnati da abin da take so yau ko mene ne, gwamnati tana da hanyar da za ta yi ta zo ta gano yadda wannan al'amari yake. Amma ni duk wani abu duk in aka taso, aka taso, aka yi lolo, aka yi lolo, sai a koma wai ga talaka. Waye talaka? Talaka shi bai da kowa an bacin da Allah manzon tsira alaihi wasalam. Babu. Waye talaka? Eh, wahalar mai ba wanda ta gwamnati ce da kuma su yan masu gidajen mai, ina kira gare su da su yi adalci. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, alaihi sani, da nake gaya ma cewa billahi la ilaha illa sai ka yawata garin nan sannan ina ji duk garin nan yau ina ji bai wuci gidan mai uku ba wanda ake. Na kewayo yanzu nan bayan sallar azahar da nake gaya ma cewa nan Dan Marina mun tsa ruminiya ake yi, ana faɗa an ce an kawo layi yana can wannan tun maman bai zo ba daga ciki. Kuma ina mai ma tabbacin da cewa ni yanzu nan ka in zo da wurinka, na ɗaga waya na kira friends ina wanda yake Sokoto, yake ce man kawo na rubin wannan matsala ta kuce ta Katsina. Jikina ya sai na ce ta Katsina? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce munan lahiya lau. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce nan nan kuke da wannan matsala. Na ce ta man mu da muke tunanin ku da kuke can wurin kuna cikin ha'ila wa hakku ce mun go abin gana. Na ce mai to billahi la ilaha illa muna ka gari ni niya ta mai daga abin ganna. Saboda haka ni ana ina kira ga gwamnati, kiwa Allah, kiwa annabi, kiwa Allah, kiwa annabi, talaka dai bawan Allah ne. Kuma ina nema tabbacin da cewa Alhaji Sani, kamun tambayar da mu biyu, shin wai laihin talaka ne ko laihin yan gidan mai ko laihin gwamnati? To na ɗaya ina gaya ma cewa talaka bai da laihi ko kada akan wannan. To mene ne laihin talaka? Bumburutu da ake ba yau ai in akwai shi, in akwai shi, waye zai wani bumburutu nani? To Alhaji Sani, ina son ka ɗaya haƙuri in baka wani ɗan tsokaci. Shin za ka iya tuna lokacin Umaru Musa Yar'adua da ana tsananin bumburutun nan ya kawo NNPC da abin gannan ya giggina su, ya ce bai hana gidan mai ko naira miliyan za ka saida, ka je ka saida. Shi dai ga ya gina, an kawo mai nan in ana sai da lita naira 10 10.
To wato wannan gidajen mai da aka gina irin na ɗan ɗagoro.
Kwarai ko.
Wa'anda ake ce ma Mega Station.
NNPC Mega Station. Yawa, to da ya kawo su aka zuba, ka ƙara ga yawan magana da murutu ko ana sai da mai naira 10 nan wurin ga ya'yan gaban za har ma bacci suke suna gyangyaɗi, sai ka zo ka sai shi na naira 12.
To wani irin jan hankali za ka ƙara yi ma su mahukunta na cewa tunda na ji ka fara jawo hankalin su cewa don Allah su tausaya, abubuwan da ka faɗa ɗin nan, su akwai hanyoyin da za su iya samun su kila. Har shi fetur ɗin da ba ake cewa babu, kila suna da hanyar da su same shi.
Suna
Honorable, ko wannan dalilan da na jawo kawo maka, kana da wani abu da za ka yi kira a kan shi?
Game da ita gwamnati jan hankali.
Gaskiya ne. Alhamdulillah alayhi, ina da abubuwan da za ni faɗa muna kan wannan gwamnati. Gwamnati, don Allah don Annabi, ki wa Allah ki wa Annabi, ki tausaya ma al'ummar ki talakawa. Talaka, kamar yadda ka ce ma a bangan nan, wallahi ba yadda wani abu mene ne shi, sai fa abu ya zo, sai fa abu ya zo. Kuma ina kira ga ku masu gidajen mai, kuwa Allah kuwa Annabi, duk abin da za ku samu, duk abin da za ku samu, duk abin da Allah Ubangiji zai baku, Allah Ubangiji ya riga ya baku shi. Ba wani abin da za ku nema daga abin kuwa Allah kuwa Annabi, abin da ya zo na abin ko dan soto. Alhaji Sani, ina tunanin man nan dai da yake zuwa, ni a tunani na 'yan gidan man nan ba su karkatar da shi. Kuma ni ina son in gaya ma cewa duk wannan maudu'in da muka ɗauka duka baki ɗaya, idan da za a kewaye a kewaye mu kai har sahe muna wannan magana, ina mai ma tabbacin da cewa Alhaji Sani, ba mai wannan laifin sai gwamnati wallahi. Kuma na rasa yadda wannan abu, kaga dai gwamnatin nan ita wannan wahala da ake yi ta mai bata wasanta ba. Duk wani mai madafan iko fa bai san da wannan wahalar man ba.
Aka wuce haka, honorable.
Kwarai kau. Ya ai duk man da yake zuwa, in ma zai zo nan a sabke shi a bangan nan, in ma akwai matsala sai an cire masa nasu. Shi ba wa lalle irin talaka. Kuma ka tai kana bin layin ka to wani ma kila ma wani ko a kashe ma danjan mota, ko kuma can ma ta rigima wani abu ka, ko kuma ka je kana shan man ma lokacin da ma za ka kai an ce an wasa.
Honorable, kamar maganganun da aka riƙa yi baya na cewa za a janye tallafin mai. Shi tallafin mai menene amfanin shi? Yana kawo sauƙi ne wajen kawo man nan ya kai ga talaka ya same shi cikin sauƙi, ko ana ƙara ma barna dawaki ne, su masu gidan man ne ke amfana da abin?
Ai ba wani abin da yake ƙara kawo, barna dawaki ake ƙara mai. Ai wannan tallafin barna dawaki ce ake ƙara. Mu ba mu san wani daɗin wani abu, barna dawaki ce.
Tallafi ba.
Ba wani magana tallafi, barna dawaki ce kawai.
To, na'am.
Alhaji Sani, wannan abu duk barna dawaki ce ake ƙara ma daga abin ganin.
To, na'am.
Ka ji dalilin shi mu ci talaka Allah kawai ke san shi.
To amma sai aka yi ta kuka ana kiraye-kiraye ga gwamnati cewa kada ta janye tallafin mai. To ai kaga kuma nan kukan nan da ake dan da kaji an yi kuka ba mahukunta ba ne.
Ba mahukunta ba ne.
Talaka ne. To shi talaka me ya kai shi kukan abin da ya san cewa ma ba amfani shi?
Ba haka nan kawai yake za a bangan nan. Shi talaka ina ruwan shi?
Subhanallah.
Shi fa ba abin da ya Alhaji Sani, ina tabbatar ma cewa shi fa talaka ba fa abin da ke da shi da biris da oho wani lokaci ɗaya ce shi wurin shi.
Yanzu honorable, kai da ke fama da matsala ta zuwa gida ma in za ka gano danginka. Abu kila kuma can in ka je su basu ma san haƙƙin su na kan gwamnati ba, amma kuma sai gwamnati a samu matsala cikin ƙasa sai a ce wai mutumin da ke Riko inda ka hito wai hada shi cikin haddasa wannan.
Ada shi ita yau shi ina ruwan shi?
Honorable, kai na ga wannan an yi adalci?
Yau ina ake adalci, Alhaji Sani? Ai Alhaji Sani, ina tabbatar ma da cewa na ce ma sai dai shi Allah, amma shi talaka ba abin da shi kawai kawai sai dai Allah.
To amma honorable, duk da waye wannan da aka yi kuma har yanzu dai ana ganin za a yi ma talakawa yau.
Wallahi tallahi Alhaji Sani, ana iya yi ne. Ai talaka ne aka ce ma.
Na'am, ita kuma gwamnati gwamnati ce.
Ita kuma gwamnati gwamnati ce, ana iya mai wallahi. Ai gwamnati ita kamata. Ai shi yasa komi muka laula muka laula laihinta ne.
Dora maka mai dace.
Ai duk tumbin giwa ce.
Masu kallon mu da sauraron mu, saboda ƙarancin lokaci ina ga a nan muka kawo ƙarshen wannan hira, amma kafin mu sallama da ku naɗa ragamar shirin, zan koma ga Honorable Dalha Musa Riko domin ya yi maku jawabin bankwana da kuma addu'a na wannan al'amari, Allah kawar da mana da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi da kuma addu'a Allah Ubangiji ya yi mu wannan matsala wadda muke ciki. Daga ƙarshe kuma ina addu'a da wannan gidan talabijin mai albarka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wanda ya kawo wannan gidan talabijin, ya Allah ka bashi ikon duk kowace local government 34, Allah Ubangiji ka sa yana da rassa je kan abin gana. Kuma Allah ya ƙara zamanin shi, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma duka-duka a nan muka jama shirin ragama, sai kuma wani sabon shirin in Allah mai kowa mai komi ya nuna mana.